الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن مولانا أبي العباس أبي الفيض الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. ورضي الله تعالى عن مولانا أبي إسحاق صاحب فيضة التجانية ذات أسرار الربانية مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwana musulmai, muminai, masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi, musamman babban baƙonmu, khalifanmu, khalifan maulanmu Shehu Tijjani, wanda ya ziyarce mu a wannan ƙasa namu mai albarka, a wannan state ɗin namu mai albarka, a kuma wannan guri mai albarka, wanda ya wakilci babban halifa na maulanmu Shehu Tijjani daga can Algeria, da shi da abokan tafiyansa baki ɗaya, da kuma tawaga waɗanda suka zo mana daga Madinatu Kaulaha, wanda suka wakilci khalifa na maulanmu Shehul Islam, shine Khalifa Ashek Muhammadul Mahi, Allah ya ƙara masa lafiya, da shauran 'ya'yan shehu da zuri'an shehu duk baki ɗaya, da manya-manyan malamai, da manya-manyan shehunnai, da kuma shehunnai, da kuma sarakuna duk baki ɗaya da Allah ya haɗa mu a wannan guri mai albarka, musamman babanmu, shehinmu, jagoranmu a cikin Allah, jagoranmu a cikin Shehu Tijjani, jagoranmu a cikin maulanmu Shehu Ibrahim, shine maulanmu Shehu Muhammadu Tahiru bin Usman. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara kiyaye mana shi, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin wannan hafala da muka zauna akan Shehu Tijjani ta maulanmu Shehu Ɗahiru Foundation, musamman manya-manyan sarakuna na wannan gari da mai girma gwamna na wannan state mai albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara kiyaye shi, yanda ya fara da bismillahi, Allah ya sa ya gama da alhamdulillahi. A ƙarƙashin maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan shekara mai albarka, wanda wannan shekara da muka zagayo a cikin wannan wata mai albarka, Ubangiji yana da watanni guda 12. Watanni guda 12 duk baki ɗayansu guda tara Annabi shine ya zauna a cikin mahaifiyarsa, amma guda huɗu bai zauna a ciki ba. Shi yasa watannin guda tara da Annabi ya zauna a cikin mahaifiyarsa, watannin kowanne za ka same shi yana da idi, yana da albarka, amma banda sauran watannin. In ka lissafa zai baka haka. To mu alhamdulillahi, almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim, duk watannin da Annabi ya zauna a cikin mahaifiyarsa, Allah ya ba mu su. Yawancin kuma duk in ka duba zaɓaɓɓin bayin Allah, duk a irin wannan watan ne suke zuwa. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a watan Rabiul Awwal, mahaifiyar shi ta haife shi. Amma mahaifinsa Maulanmu Shehu, Maulanmu Abdullahi, mahaifin ma'aiki, ya haifi Annabi ne a watan Rajab. A nan Juma'an, daren Juma'a na farko aka samu cikin manzon Allah. To idan ka duba watan Rajab, muna da idi a ciki guda uku. Idi na farko, a wannan watan ne Annabi ya shiga cikin mahaifiyarsa. Idi na biyu a watan Rajab kuma, 27 ga watan Rajab, shine aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, ya dawo mana da sallah. Duk gana wanda Allah ya yi da Annabi, duk abin da aka yi da Annabi, har yau Allah bai gaya mana abin da aka yi ba, amma ya faɗi abu ɗaya, Annabin ma shi ya faɗa, shine sallah kawai. Iyaka munajati da suka yi, Allah dai ya ce kawai fa'auha ila abdihi ma auha. Sannan kuma idinmu na uku a cikin watan Rajab, Allah ya ba mu Shehu Ibrahim. Kuma abin mamaki, muna nan Rajab, Sha'aban, muna da nisfu Sha'aban, ga Ramalan, ga Shawwal, muna da idi a ciki, ga Zulqida, muna shirye-shiryen zuwan aikin hajji a ciki, ga Zulhajji, sannan kuma Allah ya ba mu Almuharram, muna da Tasu'a da Ashura, sai kuma Allah ya ba mu Safar, ya ba mu Shehu Tijjani. To amma ka duba sauran watannin, Annabi bai zo ba, ba abin da ake yi, duniya takan zama kurma ne kawai. Domin idan ka duba daga bayan Rabi'ul Awwal sai me? Rabi'ul Sani, me ake yi a ciki? Daga Rabi'ul Sani sai me? Jumadal Ula, me ake yi a ciki? Daga Jumadal Ula sai me? Jumadal Sani, me ake yi a ciki? Sai Rabi'ul Awwal, sai Rabi'ul Sani. Duk lokacin duniya tana zaune kamar yadda ka san summun bukumun, ba komi a ciki. Amma daga Rajab sai kaga duniya ta fara bushasha. To ashe mun gode ma Allah. Manzon Allah Rabi'ul Awwal nashi, Shehu Tijani Safar nashi, Shehu Ibrahim Rajab nashi. Kuma mun gode ma Allah da ya mana irin wannan baiwa. Da kafin zuwan Shehu Ibrahim, watan Safar idan ya zo, ba musamman akwai sirri a ciki ba, sai dai ka ji ana cewa akwai wani daren Larab gana, in za a yi bacci a juya takalmi, a kifa kwano, a yi komi, saboda a wannan daren, daren Larab gana ɗin, duk masifan da Allah zai sauka a duniya a Laraban ƙarshe ne yake sauka. Sai Allah ya kawo Shehu Ibrahim. Ashe idan daren Larab gana tana saukar da bala'i, daren Larab gana ana saukar da masiba, to a watan Larab ganan kuma Allah ya kawo maganin bala'i, shine Shehu Tijjani. Kaga wannan Allah ya yi mana komai. Duk zunubi ba maganin da yake maganin zunubi irin istighfari, ba maganin zunubi irin salatin Annabi, ba maganin zunubi kuma irin la ilaha illallah. Shehu Tijjani ya zo mana da wannan a cikin wannan wata mai albarka. Shi manzon Allah ya zo ran Litini, ya koma ran Litini. Shehu Tijjani ya zo ran Alhamis, kuma ya koma ran Alhamis. Shehu Ibrahim ya zo ran Asabar, kuma ya koma ran Asabar. Wato ashe abin idan ka duba, wato kaman Hassan ne da Husaini da kuma Gambo. Shehu Tijjani shi ya share ya zo ran Alhamis, manzon Allah ya zo ranar Litini, Shehu Ibrahim ya zo ranar Asabar. Kaga wutiri ya samu. To wallahi ƴan uwa, mu ce ma Allah alhamdulillah. Wannan wata ana kiranta Safarul Khairi. Da kafin maulanmu Shehu Ibrahim, ana maulidin Shehu Tijjani, mutanen Misira irin su Sayyidi Muhammadu Al-Hafizul Mishiri suna maulidin Shehu Tijjani ne idan ranan ya kai 17 ga wata, domin su suna zaton cewa an haifi Shehu Tijjani 17 ga wata ne. A haka suke maulidin. Sai da abu ya zo ya bayyana, Shehu Ibrahim ya ba da fatawa, Shehu Tijjani an haife shi a wannan wata 13 ga wata, ranar Alhamis bayan la'asar aka haifi Shehu Tijjani. Tun da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya ba da wannan fatawa, Shehu Muhammadu Misri ya ce muka dawo akan fatawan Shehu Ibrahim, mu ma muna maulidin mu ranar 13 ga wata. Wacce ta haifi Shehu Tijjani ana kiranta Sayyidatuna Aisha.
Wanda ya haifi Shehu Tijjani ana kiran shi Sayyidi Muhammadu. Kaga shi Ahmadu, baban shi kuma Muhammadu, mu kuma almajiran shi sai muka zama Hammaduna. Kaga mun gode ma Allah, Allah ya yi mana wannan. Shi Shehu Tijjani ya zo a wannan wata, mahaifinsa da mahaifiyarsa sharifai ne, babu gauraye a ciki. Kuma Shehu Tijjani da aka haife shi ranar Alhamis, tsakanin shi da manzon Allah mutum 21 ne wanda suka haifi Shehu Tijjani. Mahaifan Shehu Tijjani duk baki ɗayansu sharifai ne, duk baki ɗayansu malamai ne, duk baki ɗayansu zahidai ne, duk baki ɗayansu sufaye ne, kuma taƙiyai ne masu tsoron Allah. Domin wanda ya haifi Shehu Tijjani ana kiran shi Muhammadu, amma ana mashi laƙabi da Fataha. Shi kuma Muhammadu Fatahan nan wanda ya haife shi ana kiran shi Sayyidi Muhammadul Muhtaru. Shi kuma Sayyidi Muhammadul Muhtaru wanda ya haife shi ana kiran shi Sayyidi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu ana kiran wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu ɗan Salim, Salim ɗan Abil Idi, Abil Idi ɗan Salim, Salim ɗan Ahmadu, Ahmadu ɗan Ahmadu. Ahmadu kuma wanda ya haifi Ahmadu shi kuma ana kiran shi Muhammadu. Shi kuma wanda ya haife shi Aliyu, wanda ya haifi Aliyu, shi kuma Abbas. Wanda ya haifi Abbas shi kuma ana mashi laƙabi da Idrisu. Idrisu ya haifi Idrisu, Idrisu ya haifi Abdul Jabbar, Abdul Jabbar kuma shine ya haifi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu sai ya haifi Muhammadu Nafsu Zakiya. Muhammadu Nafsu Zakiya shi kuma ya haifi wani da ake kira Aliyu. Shi kuma Aliyu shi ya haifi wani da ake kira Ahmadu, Ahmadu kuma shi ya haifi wani da ake kira wato Muhammadu Nafsu Zakiya. Shi kuma wanda ya haifi Muhammadu Nafsu Zakiya ana kiran shi wato Musanna. Shi kuma Hassanul Musanna dan Hassanul Sibdi, shi kuma Hassanul Sibdi dan Sayyidatuna Fatimatu bintu Rasulillahi bintu Sayyidina Ali. Wannan su ne suka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Yan uwa, duk wanda Allah ya hada shi da Shehu Tijjani ya hada shi da rabo. Wanda Allah bai hada shi da Shehu Tijjani ba, Allah ya ba shi rabo in yana son Annabi, amma ya samu tuwo, ya samu miya, amma in akwai manja ba man shanu. Amma Allah ya haɗa ka kuma da Shehu Ibrahim, ka samu tuwon shinkafa, ka samu miya, ka samu nama, har a ciki akwai man shanu. Allah ya baka komai, ya haɗa maka. Domin Shehu Ibrahim shine halifa na Shehu Tijjani. Iz annani khalifatu Tijjani mawhibatan min sayyidil adnani. Kuma maulanmu Shehu Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yayi magana akan Shehu Tijjani, Qutbul Aqdabi yayi magana akan sa, yana cewa matsayin Qutbul Aqdabi a cikin talikai ba wanda ya san shi daga Allah sai Annabi. Wannan ya faɗa. Shehu Sayyidina Umar ibn Khattab shi kuma ya ce in dai Qutbul Aqdabi ne, Allah bai yi wani irin shi a gaba ba, kuma a baya Allah ba zai yi ba. Shi kuma Sayyidina Usmanu yana cewa duk wani waliyi matsayinsa bai kusa da gashin gemu Qutbul Aqdabi ba. Shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Shi yasa mai Yaqutatul Farida yake ce mana maqamuhu la yadrihi illa Muhammadu. Maqaminsa ba wanda ya sani sai dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aka Shehu Tijjani ya zo mana duniya, aka haife shi yana da shekara 7 daidai da haihuwa ya haddace Qur'ani hifzan jayyidan, wanda in ya karanta Qur'ani a wannan lokaci ba mai cin gyaran shi. Akan shi aka fara wanda ya haddace Qur'ani. Shehu Tijjani da ya kai shekara 14, tun daga ƙawa'idi har mutasar, Shehu Tijjani ya gama karatunsu, ya rubuta duk littafin da Shehu Tijjani ya rubuta, duk littafin da ya sa ya karanta sai ya haddace, kuma sai ya rubuta da hannun shi, saboda karaman da Allah ya yi mashi. Yana shekara 21 a duniya, kafin ya kai shekara 21, shekara 16 iyayen shi kuma shi aure, aka ba shi mata sharifiya, sharifiya irinsa. Shi kuma Shehu Tijjani ba maganan kuma mata yake yi ba, maganan Allah yake yi. Akwai wani Wato hususiya da Allah yake yi ma waliyi, in yana son ka kai ma sai ya maka. Kamar yadda maulanmu Shehu Hassan Dim ya faɗa, akwai wata haske da ake cewa nurun ilahiyya. In Allah ya sa maka wannan hasken a zuciya, jazba za ta ɗibe ka, baka sha'awan mace, baka sha'awan abinci, baka sha'awan komai sai dai Allah. To Allah ya sa ma Shehu Tijjani wannan a zuciyansa. Daga nan kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sai kuma ma bayan an mashi aure, iyayen suka rasu rana ɗaya, Shehu Tijjani sai ya bar iyaye. Bayan an binne iyayen da suka rasu rana ɗaya, ga mata yana so ya shiga duniya, sai ya sake ta, ya ce, "Na sake ki don Allah." Domin ita mata tana son matashi, Shehu Tijjani kuma yana son ibada, kaga ba za su haɗu ba. To daga nan Shehu Tijjani ya fita, ya je Tunis, ya je Tilmisana, ya je wani gari da ake kira Jabal Zaitun, har ya shiga Misra, ya haɗu da waliyin wannan zamani Sayyidi Mahmudul Kurdi, har kuma ya shiga ya je Makka, ya haɗu da Shehul Hindi, har ya je Madina, ya haɗu da Abdulkarim Sammani. Daga nan kuma har ya dawo, ya zo wani gari da ake kiransa Kasru Abi Samguna. Daga nan kuma a nan ne ya ga manzon Allah ya kazatan lamanana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ɗariƙa wakati yana da shekara 40, inda Qur'ani ke cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sai kawai annabi ya bayyana mashi. Shehu Tijani ya ga annabi. Shehu Tijani zai ci gaba da karatu, annabi ya harare shi, ya kau da kai, zai ci gaba, annabi ya harare shi. Sai tsaya ya ce, "Ya Rasulullahi, me yake faruwa?" Annabi ya ce, "Ka zo wajen ijaba, ya za ka wuce? Tsaya ka roƙi Allah." Sai ya ce, "To in na roƙa, wa zai mun amin? Ni kaɗai ne, daga ni sai kai." Sai manzon Allah ya ce, "Gani, kai dai ka yi addu'a, ni kuma zan maka amin." ‘Yan uwa, da Allah me ya kamata mu ce ma Allah? Shehinmu yana addu'a, annabinmu yana cewa amin. Annabi fa ya taɓa addu'a shi kaɗai ba kowa, sai ƙyauren ƙofa ke ma addu'an annabi amin. Amma yau ga Shehu Tijjani yana addu'a kuma annabi yana mashi amin. To mu me za mu ce ma Allah? Ko a nan kawai ba mu ci riba ba da Allah ya haɗa mu da Shehu Tijjani? Shehu Tijjani ya roƙi Allah, duk almajirai na inda suke, Allah ka rufa masu asiri. Kuma Shehu Tijjani bai roƙi Allah almajiran shi mu yi kuɗi irin Dangote, irin su Abdulsamadi ba, a'a. Amma ya roƙi Allah duk inda almajirin shi yake, Allah ya rufa asirinsa. Ƙaƙanika yi almajirin Shehu Tijjani ba zai yi ba. Kuma wannan mun ga karaman Shehu Tijjani. Ka duba kashe-kashen da aka yi a Kaduna, kashe-kashen da aka yi a Maiduguri, kashe-kashen da aka yi a Kafancan, kashe-kashen da aka yi a ƙasashen Inyamurai, da wuya ka tsinci almajirin Shehu Tijjani a ciki. Ka san abin da ya jawo mana haka? Wallahi lamanan nan ne da Shehu Tijjani ya bamu. To mun gode mu Allah, yau kuma mu ƴan ɗariƙan Shehu Tijjani mu ne za a ce ana maulidin annabi. Duk duniya ba wanda aka san su da maulidin annabi sai almajiran Shehu Tijjani. A ce ana maulidin Shehu Tijjani, za mu taso mu zo. Ana maulidin Shehu Ibrahim, za mu taso mu zo. To saboda haka wannan wata muna gode ma Allah da maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yarda, ya tsaya ya haɗa kanmu. Yanzu duk ga mu nan mun zo, wani ya zo bai ma san da ina ya zo ba. Muna ganin mutane a zahiri, amma ba a baɗini akwai waɗanda ma ba mutane ba. Kuma annabi yana cewa al'umma na bata taɓa taruwa ta kai 10 ba sai a ciki akwai wanda Allah ya yarda da su. To mun gode ma Allah da ya yi mana irin wannan arziki, ya tara mu a wannan gari na birnin Kebbi domin mu zo mu tsarkake zuciyarmu da ambaton Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim yana cewa duk inda kuka zauna kar ku yanke bakinku da faɗin tarihin Shehu Tijjani. Domin tarihin Shehu Tijjani akwai tarihi, akwai ilimi, akwai kuma wato zaburarwa zuwa ga halaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ya haifi 'ya'ya guda biyu, ɗaya ana kiran shi Kabiru, ɗaya kuma ana kiran shi Habibu. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya rasu ne bayan asuba, bayan ya gama laziminsa, yana zaune a mimbarin da ya bada sallah, ya kurɓi ruwa kawai ya jingina kansa, Shehu ruhinsa mai girma ta koma zuwa ga Allah. Ya zo duniya ranar Alhamis bayan la'asar, ya bar duniya ranar Alhamis bayan sallar asuba. Shehu Tijjani ya bar duniya.
Amma ya zo duniya ranar Alhamis 13 ga wata, ya bar duniya ranar Alhamis 17 ga watan Safar. Shehu Tijjani ya koma zuwa ga Allahnsa subhanahu wa ta'ala. Kowane waliyi in zai shayar da iyalai, almajiransa, muridansa, sai ya kira su, "Ku zo," amma banda Shehu Tijjani. Shi yana fas yana shayar da kai. Har ana buga misali yanda Shehu Tijjani ke shayar da mu muridansa, yana fas kuma yana kwance, an ce kaman kunkuru. Kowa ya san kunkuru, gabanta ƙwarya, ƙasanta ƙwarya, amma idan za ta shayar da 'ya'yanta sai ta tara su a gefe guri ɗaya. In ta tara su a gefe guri ɗaya, ita kuma kunkurun sai ta koma gefe guri ɗaya, ta yi ta hararan su, 'ya'yan sai su ta jin abinci na cika. In kuma sun koshi, ta san sun koshi, sai ta bar su ta yi gaba, shi ma ya gaba. Haka muke da Shehu Tijjani, haka muke. Kuma duk almajirin Shehu Tijjani ya san almajirinsa. Wallahi in Shehu Tijjani bai san ka ba, baka isa ka karɓi ɗariƙa ba. Akwai wani alaramma ya ji labarin ɗariƙan Shehu Tijjani, sai kwaɗayi ya zo zai karɓa. Ya zo ya samu Shehu Tijjani, ya ce, "Ɗariƙan ka nake so in baka." Shehu Tijjani ya ce, "Kai, ka yi haƙuri, a cikin list da Annabi ya bani almajirai na ba sunanka a ciki, amma ga wani addu'a ka je ka yi, idan kana ciki za ka gani, in ba ka a ciki za ka gani." Ya karanta da daddare, sai ya ga Annabi. Sai Annabi ya ce, "Duk abin da za ka karanta ka daina karanta, ba mu sa ka a cikin wannan ba." To amma mu fa, akwai wani shi kuma an yi an ya karɓi ɗariƙan Shehu Tijjani, ya ce ba zai karɓa ba. An yi an yi, kawai ya ga Annabi a bacci. Da ya ga Annabi a bacci ya ce, "Kai, an ce ka karɓi ɗariƙan Shehu Tijjani ka yaki, to Allah ya kai mu gobe lafiya, in baka je ka karɓa ba, ka ga yadda za a yi da kai." Gari na wayewa ya je karɓi ɗariƙan Shehu Tijjani. Kaga wani abin tana zuwa mashi in ya ga dama, wani kuma dole. To mu mun gode ma Allah da ya sanya mu duk abin da aka ce akan Shehu Tijjani, sami'ina wa adana. Duk yanka da Shehu Tijjani dole ka yadda malami ne. Duk yanka da Shehu Tijjani dole ka yadda waliyi ne. Kuma baka isa ka kira Shehu Tijjani talaka ba. Mu shehunan mu, Shehu Tijjani ba talaka ba ne, Shehu Ibrahim ba talaka ba ne. Kai na baya baya ma, yanzu ma ga maulan mu Shehu Dahiru, in ya fito wallahi ko sarkin musulmi, ba kuma ili ba kuma kuɗi ba ne, ba sarauta ba ne, a'a, wannan falala ne na Allah. Ita ilimi dama haka take, in ta buƙasa sai ta koma ta zama kaman sarauta. To mun gode ma Allah da ya yi mana irin wannan baiwa. ‘Yan uwa, wallahi mu gode ma Allah da Allah ya ba mu Shehu Ibrahim, Allah kuma ya ba mu Shehu Tijjani. Kuma ko baka yadda Shehu Tijjani wani abu ba ne, to ka dubi Shehu Ibrahim. Ai kasancewan Shehu Ibrahim fa almajirin Shehu Tijjani ne. An tambayi Shehu Ibrahim, "Waye malamanka?" Yace, "Mutum biyu ne. Malamai na biyu ne, ɗaya malamina, ɗaya kuma shehina mai murabbina." Aka ce, "Waye shehinka, waye malaminka?" Shehu Tijjani ya ce, "Murabbina, mato shehina mai shayar da ni, manzon Allah. Malamina mai karantar da ni kuma Shehu Tijjani." To don Allah, wanda ya yi malamai irin wannan ba dole ya gagara ba? Ai ko ba komi, a nan ƙasan mun daɗe muna jin ana Shehu Gibrima. Mu a ƙasan nan ana faɗin Shehu Atiku, ana faɗin Shehu Tijjani na 'yan mota, ana faɗin Shehu wane ne, Shehu mai hula, ana faɗin su, Shehu Sani Kafanga, ana faɗin su, irin su shehi namu na Zaria, ana faɗin su. Dukkansu kuma ba wanda ya buɗe littafi a gaban Shehu Ibrahim. Ba su buɗe ƙawa'idi ba, ba su buɗe ahalari ba. Sa nan ma maulanmu Shehu Ɗahiru ma, almajirin Shehu Ibrahim na baya, shi kanshi bai karatu a gurin Shehu Ibrahim ba. Amma in ya buɗe baki yau zai gaya maka bai da malami sai Shehu Ibrahim. Shehu Atiku ya ce Shehu Ibrahim malamin shi ne. Shehu Gibrima ya ce Shehu Ibrahim malamin shi ne. Shehu Sani Kafanga ya ce Shehu Ibrahim malamin shi ne. Shehu Abdulkadir Zaria ya ce Shehu Ibrahim malamin shi ne. To ya Shehu Ibrahim din yake? Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce, "Falau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shahsi mahbubin bihi la tamattabu." Kai dai ka kalli Shehu Ibrahim kawai ka bari. Shehu Ibrahim ayatun ne min ayatin lahi. Shehu Ibrahim aya ne na Allah. Wallahi ni ya faru da ni a Bidda. Akwai wata mata, mijinta ɗan izala ne, baya son Shehu Ibrahim, amma mijin matan Uban shi almajirin almajirin shehi namu ne. Ita matan da ta ji ni ina zuwa ana cewa ga ɗan shehi na Zaria, ina Biddan, sai ta ce ma mijinta, ashe tana mafalki da Shehu Ibrahim. Dan a gidansu akwai ƙanin mijinta, shi kuma ɗan uwana ne. Sai ta ce ma mijinta tana so ta karɓi ɗariƙan Tijaniya. Sai mijin ya ce, "Ɗariƙa kike so?" Ta ce. Sai ya ce, "Ba zan maki izala, ba zan maki ƙarfin tsiya dole ki yi izala ba, duk abin da kike so ki yi." Sai ta ce, "To ni ina so in karɓi ɗariƙan Tijaniya." Sai ya ce, "To amma a ina za ki karɓa?" Sai ta ce, "Zan karɓa ne a gurin Yusufu ɗan shehi na Zariya da muke tare da shi." Sai ya ce, "A ai baban shi shine malamin malamin babanmu, ki je ki karɓa." Sai matan nan ta je ta karɓi ɗariƙa na bata. Da na bata ɗariƙan nan akan salsala da nike da shi na gidanmu, tana nan tana ɗariƙa. Sai ta samu hoton Shehu Ibrahim kamar yadda masu bajan nan suka manna, wato abin nan a wuya. Sai ta sa wajen gadonta inda take bacci, ta manna shi da kusa. Tana nan yau da gobe, yau da gobe, ba sai ciwon zuciya ya kama ta ba. An maganin, an maganin, an maganin, matan nan bata warke ba. Allah da ikon shi sai wata ƙawarta ta zo gaishe ta, "Ya jiki?" Ta ce, "Da sauƙi." "Ya aka yi?" Ta ce, "Wallahi ciwon jiki nan, zuciya ya kama ni, an magani, an magani." Sai kawan kawai ta kalle ta ce, "Ah, ke kin sa hoton Shehu Ibrahim wajen baccinki, kuma mijinki bai son Shehu Ibrahim?" Ta ce, "A'a, ya gaya mun, ya ce lakum dinukum waliya dini, kowa ya yi addininsa, bai hana ni ba, kuma yana bacci a ɗaki." Ta ce, "To ya kika manna hoton Shehu Ibrahim a nan?" Ta ce, "Ina sawa wajen kaina, duk in na zo bacci ina tawassuli da shi." Tana dubawa ita kawan, sai ta ce, "To wance, ya kika manna hoto irin yadda aka manna?" Ashe ta manna hoton Shehu Ibrahim, sai ta sa kusa a daidai ƙirjin Shehu Ibrahim. Ashe kusan nan da ta sa, zuciyanta ne ta sa ma kusa. Sai kawan ta ce, "Ai ba a manna kusa a ƙirjin wali." Kawai sai ta sa hannu ta girgiza. Wallahi cikin karaman Shehu Ibrahim, tana girgizawa baiwar Allah nan ta tashi. Yanzu haka tana nan a Bidda. Yanzu haka ni da ni aka yi wannan. To saboda haka mun gode ma Allah. Idan ka ji mutum ya ce ba bawan Allah, shine ba bawan Allah ba. In ka ji mutum ya ce yau ba muna cewa ba kuɗi, ba kuɗi ba, to mu ne ba mu da kuɗi, amma masu kuɗi suna da kuɗi. Kada ka ce ba kuɗi, akwai kuɗin. To akwai bayin Allah, akwai waliyai. Wallahi duk wanda ya ce zai tafi shi kaɗai, ba zai haɗa da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba, addinin shi zai yi, amma fa za a samu matsala. Kamar yanzu ka ce za ka yi addinin Musulunci ba Maliku, ba Shafa'i, ba Hambali, ba Abu Hanifa, za ka yi addini amma za ka sha wuya. In baka bi su ba, Allah ba zai tambaye ka ba. To saboda haka a yau mun gode ma Allah da Allah ya yi mana wannan taro, muka taro akan Shehu Tijjani don mu gode ma Allah da Allah ya yi mana baiwan Shehu Tijjani. Kuma mun gode, mun gode da Allah ya yi mana. Allah ya sa wannan zama namu ya zama ba shine na ƙarshe ba. Allah ya maimaita mana. Allah ya sa baɗi duk inda za a yi maulidin nan na Shehu Tijjani muna da rai da lafiya, yanda ɗan uwanmu takwaran Shehu Ibrahim shine Shehu na Shehu Ibrahim, na Shehu Dahiru Bauchi, Allah ya ƙara mashi himma. Wannan himma da maulan da shi Alhaji Shehu yake yi na haɗa kan 'yan ɗariƙan Tijjaniya, a je nan a yi maulidi, a je nan a yi zikirin Juma'a. Wannan yana nuna maka cewa Alhaji Shehu ya ci sunan shi na manzon Allah, ya ci sunan shi na Ibrahim. Dama abin da aka san Shehu Ibrahim kenan, ko ba haka ba? Ai fafada minni, fafada minni sirruhu fala ahad yaksuduni ma arafa Allah samad. To abin da Allah ya yi ma Alhaji Shehu na Shehu Dahiru kenan. Duk inda kaga Alhaji Shehu, magana dai a riƙe ɗariƙa, magana dai a riƙe Shehu Tijjani, a riƙe Shehu Ibrahim, gashi ma Allah ya yi masa. Allah ya ja kwanan mu, Allah ya sa kuma su wanye da maulanmu Shehu lafiya. Albarkan Shehu tun daga kan Alhaji Shehu har izuwa ‘yan uwansa su Shehu Tijjani, su Shehu Surambai da shauransu, Allah ya ƙara masu albarkan mahaifinsu. Yanda Allah ya yi ma mahaifinsu haƙuri, Allah ya yi ma mahaifinsu jimuri, har mahaifinsu ya kawo wannan shekara, yau shekara 100, amma zuciyan shi bata gaji ba, amma jikin ya gaji. To su ma Allah ya yi masu haka, su yi haƙuri da mutane.
Kamar yadda Shehu Dahiru ya yi haƙuri da mutane, su kyautata ma mutane kamar yadda Shehu Dahiru ya kyautata ma mutane. Duk wanda ya zama shugaban mutane to juji ne. Duk ɗan malami dole ya gaji ubansa, kuma dole ya halin ubansa. To saboda haka Allah ya saka ma Alhaji Shehu Ibrahim na Maulanmu Shehu Dahiru Bauchi da alheri. Duk inda ya sa gaba, Allah ya kiyaye shi. Zuri'ansa Allah ya sa masu albarka, Allah ya sa su gaje shi. ‘Yan uwansa Allah ya haɗa kansu, Allah ya ƙara masu zaman lafiya. Mu ma muna irin wannan addu'a a sauran zawuyoyinmu, yanda Allah ya yi ma Maulanmu Shehu Dahiru, mu ma Allah ya yi mana haka don albarkan Annabi Muhammadu. Allah ya sa zuri'anmu su ma su yi haka. Wannan masiba da muke ciki a ƙasar nan na tsanani da talauci da rashin haƙuri, Allah ka ɗauke mana alfarman Shehu Tijjani. Allah ka kawo mana wadata. Masu mulkin mu, Allah ka nufe su su yi mana adalci, su kuma Allah ya ƙara masu jagoranci, ya ƙara masu haƙuri, ya kiyaye su. Duk wanda ake bi bashi, alfarman Shehu Tijjani, Allah ya sauke mana basussuka. Duk wanda ya zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Abinda muka bari muka zo nan don albarkan Shehu Tijjani, Allah ya sa wannan abin yayi ta bin mu, yayi ta bin mu, yayi ta bin mu har zuri'an mu, don albarkan manzon Allah, don alfarman Shehu Tijjani, don alfarman Shehu Ibrahim. Ya Rabbana ya mustajibad da'awati, ya man yugisul mustaghisa bi Ahmadi, inni bi babika mustaghisun khaifun rajin liwasi rahmatin bi Muhammadi. Yassir lana rizqan halalan tayyiban wa likulli ahbabil amin Muhammadi. Waftah lana fathan mubinan kashifal albasi anna fi dariqi Muhammadi. Waftah lana aynal basirati rabbana kay la nara khairan bijahi Muhammadi. Wahtim lana bi sa'adatin abadiyatin waltuf bina ya rabbana bi Muhammadi. Waghfir lana wa liwalidina rabbana, auladina, azwajina bi Muhammadi, ulama'ina, ashyahina, asharina, ahbabina, ahbabi dini Muhammadi. Waghfir li kulli almuslimina almuslimati almu'minina almu'minati bi Ahmadi. Famnun alaina bishafaa'ati rabbana duna alhisabi min ash-shafi'i Muhammadi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذه هدية منا إليك يا رسول الله.
لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، النبي محمد رسول الله. لا إله.